Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Assalam wanda yake a Maitama a birnin Abuja a wannan yammaci na 15 ga watan Shawwal shekara ta 1444, wanda ya yi daidai da ranar 5 ga watan 5 shekara ta 2023. Mun taru a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da wani topic mai suna manyan matsalolin aure a ƙasar Hausa da kuma hanyoyin magance su. Kusan duk wannan lakcar da zan yi, zan tsakuro ta ne daga cikin wannan takaitaccen littafi mai suna manyan matsalolin aure guda 30 a ƙasar Hausa da hanyoyin magance su. Kamar yadda muka sani, Allah Subhanahu wa ta'ala yana son aure, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi aure ya kuma yi umarni da shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa, ku auri abin da ya daɗaɗa na gare ku na daga mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda Allah ya bashi mace ta gari, to Allah ya bashi rabin addininsa, don haka ya ji tsoron Allah a ragowar rabin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku auri mata masu haihuwa saboda ina fatan na yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Akwai manufofi da yawa waɗanda suka sa Allah ya yi umarni da aure. Manufar farko shine domin a hayayyafa, al'ummar musulmi su yawaita. Manufa ta biyu shine domin ya zamanto cewa mutum ya katangu daga kallon haram. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa musulunci bai faɗi nau'in kalan macen da ya kamata ka aura ba. Kowa an ce ya je ya auri wacce in ya ganta za ta faranta mai rai, amma ba ce ka auri doguwa ko gajeruwa ko baƙa ko fara. Kowa kawai ya je ya auri wacce za ta yi masa. Ina fatan mun gane. Daga cikin manufofin aure shine samun natsuwa. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa yana daga cikin alamomin da suke nuna ƙudura Allah shine Allah ya halatta muku mata daga kawunan ba don wani abu, don ku samu natsuwa zuwa gare su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a haɗuwarsa ta farko da mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya matse shi har sai da ya zaton zai mutu. Kun ga ya dawo wajen Nana Khadija ne yana cewa ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Ita Nana Khadija ita ce ta natsar da shi, ta ce wallahi Allah ba zai kunyata ka ba. Wasu ruwayoyin sun ce har sai da ta ɗan ɗaga zaninta ta ce kana ganin abin da kake ci gaba da gani? Ya ce baya gani. Ta ce to wannan yana nuna ba aljani ba ne, saboda haka kakka damu. Yana daga cikin fa'idojin aure shine aure yana sanya lafiya. In mutum yana da aure, lafiyarsa za ta iya fin ta gwauro. Ina fatan mun gane. Amma duk da waɗannan hikimomi da fa'idoji na aure, sai dai akwai matsaloli waɗanda suke bujirowa aure waɗanda suke sa auren ba a jin daɗin shi. Kamar yadda nake yawan maimaitawa, ba mu da matsaloli yanzu gaskiya a rayuwarmu da suka wuce na aure. Kusan kullum sai na samu wata matsala ta aure da za a bugo ta waya ana neman warwara, ko in a Zaria ne a zo har ofis. Ko yau ɗin nan ina da aƙalla mutum biyu waɗanda na ce bayan an gama lakcan nan su kira ni. To wannan yana daga cikin dalilan da suka sa muka yi tunanin ya kamata a yi wa maza wannan topic ɗin, kuma a ciki a gobe ko jibi a yi wa mata su ma. Ina fatan mun gane. Akwai matsaloli kusan guda 30 waɗanda muka tattara su a cikin wannan littafin wanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi bitarsa, wanda za mu karanta abin da ya sawwaƙa daga cikin waɗannan matsaloli guda 30 da kuma hanyoyin da za a iya magance waɗannan mushkiloli. Abu na farko shine rashin auren gaskiya da gaskiya. Wannan ita ce matsalar farko daga cikin mushkilolin da suke sa yanzu ba a jin daɗin zamantakewa aure. Nakan faɗa cewa Waɗanda suka yi aure shekaru 20 da suka wuce, kwalitin aurensu bai kai na waɗanda suka yi shekaru 40 da suka wuce ba. Wanda kuma za su yi aure yanzu sai a hankali. So in ka kalla za ka ga yanzu galibi ba don Allah ake yin aure ba. Maza abin da ya fi damunsu shine su samu mace wacce take mai kyau. Wani malami ya ce wani za ka ga inda za a yi tashe da shi za a iya samun kuɗi saboda munin shi. Amma shi idan ya zo zai aure sai ya sa wasu sharuɗa waɗanda sai mace ta cika waɗannan. To mata da suka gane cewa maza sun fi son mace mai kyau, yanzu sai suke yaudarar su ta nan. Tun ana bleaching, yanzu akwai allura da ake yi. In aka yi wa mace allura sai ta zama fara. Yanzu akwai mata da yawa da kake ganin su farare, wala ba farare ba ne. Kawai allura ce ko mai ne da aka sa, wanda akwai auren da aka yi a garinmu Zaria shekaru 2 da suka wuce, auren kwana ɗaya aka yi. Saboda haka washe gari da ta cire barbaɗa kumatun da hodar, da ya ganta sai ya ce gaskiya ba ita ya aura ba. Ta ce ita ce. Saboda haka da suka ɗan yi gaddama ya sallame ta. Ina fatan mun gane. To su kuma mata ba namijin da suka fi so illa wanne iri? Wanne iri? A mai kuɗi dai, haba kai kuwa. Mai kuɗi suke so. To su ma lokacin da maza suka gane haka sai suke yaudarar su ta nan ɓangaren. Yanzu za ka iya zuwa wajen masu wankin mota ka aro motoci ka dinga zuwa zance da su. Za ka iya zuwa wajen masu wanki ka aro kaya. Kai, ana ma yin aron kayan lefe yanzu. Akwai wanda ya zamanto da zai aure ya aro kayan lefe. Saboda haka da ya kawo mata bai batta ta ɗinka ba. Sai daga baya, bayan an yi auren, sai ya haɗa baki da wasu 'yan iskan unguwa suka haura gidan suka sato kayan, sai suka ba shi ya mayar da su. Sai ya ce mata ta yi haƙuri, an samu tsautsayi, amma in ya samu dama zai sai mata. Ina fatan mun gane. Saboda haka yanzu da yawa ana yin aure. Akwai yarinyar da na sani tana da kwaɗayin ta samu namiji higher class. Wala wani ya zo ya yaudare ta, ashe shi ma irin diploma da take da ita iya shi ma nan ne abin nan grade ɗinsa. So wallahi haka ya aure ta, daga baya ya sake ta, ba su iya zama ba. So auren gaskiya da gaskiya yana daga cikin abin da idan muka ɗabbaƙa shi zai sa a samu zamantakewa ta jin daɗi. Za ku ga irin yadda iyayenmu da suke aure, wani ma bai san matar ba, kawai za a ce an haɗa ku, sai ga an zauna lafiya. In muka kalla za mu ga sahabbai irin yadda suke yin auren gaskiya da gaskiya. Akwai hadisin da na san da yawa an san shi. Wata mace ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce tana son shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle ta sai ya duƙufar da kai. Da ya duƙufar da kai sai wani mutum ya zo ya ce masa, ni idan baka da buƙatar ta ni ina son ta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya kawo wani abu, ya ce shi duk duniya ba abin da ya mallaka illa bargon shi. Shi ma bargon inda za a ba ta rabi ba zai ishe ta ba, shi ma ba zai ishe shi ba. Annabi ya ce masa iltamis walau khataman min hadid, ko zobe ne na bakin ƙarfe ka samu. Mutumin ne ya ce shi fa ba abin da yake da shi in ban da bargon nan. To ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya haddace wasu surori na Ƙur'ani? Ya ce eh, ya haddace sura kaza da sura kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je mun aura maka ita saboda waɗannan surorin. To kaga yanzu wannan ya za a yi rigima da ita akan kuɗin cefane ko kuma kuɗin anko? Akwai wata da na ga aurensu yana nema ya lallace da mijinta saboda ranar birthday ɗinta ta zagayo bai mata bikin birthday ba. To kaga yanzu misali matar da ba a samu sadakin da za a bata ba, ba a samu kayan lefe ba, ba a samu kazar amarci da za a bata ba, malam me kake tunanin za ta damu? Wace damuwa ce za ta sa ta? Ina fatan mun gane. Shi yasa za ka ga auren baya ya fi namu quality. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ya yi baƙo sai ya aika wajen matan shi tara, ko akwai abin da za a samu a bawa baƙon nan. Duka suka ce ba komai a gidan sai ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi shela ko akwai wanda zai ɗauki nauyin wannan baƙon, sai wani ya ɗaga hannu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Sai ya basu suka tafi. Da suka je sai ya tambayi matar ya ce, gashi na zo da baƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi? Sai ta ce masa ba komai da ya rage a gidan nan sai abincin yara. Sai ce to yanzu yadda za a yi, ki lallaɓi yaran nan su bacci, mu kuma ki ɗauko abincin nan sai ki ajiye shi a tsakiyarmu, saboda in baƙon nan ya gane ba ma ci ba zai ci ba, in kuma muka ci tare ba zai ishe mu ba. To saboda auren gaskiya da gaskiya aka yi, sai ta yadda. Saboda haka sai suka kwa su ta zo ana gyara fitila aka kashi, baƙo ya ce ƙoshi, su ba su ci komai ba. So yanzu a cikin mu nan waye matarsa za ta iya mai haka? Zai yi wahala. Za ta ce ai ba da su ta zo ba. Amma kun ga tun da auren gaskiya da gaskiya aka yi, sai ta bi shi suka tafi akan haka. Abu na biyu daga cikin abubuwan da suke jawo matsaloli a zamantakewar mu shine zaman gidan gado. Duk mutumin da ya aure, in dai zai iya, to kar ya zauna a gidan da mahaifansa yake, saboda galibi raini yana shiga, kuma yawan cakuɗuwa da juna yana jawowa ya zamanto ba za a ɗau juna da mahimmanci ba. Akwai wani mutum da na sani ya yi aure, da ya yi aure sai ya zauna a gidan da mahaifansa suke. Wata rana kawai sai matar ta wani abu, sai baban shi ya ce mata ki daina abu kaza. Sai ta ce kai ka san ba kai ka auro ni ba. Ta gaya wa mahaifin shi. Shi kuma mahaifin sai ya zagaya ya samu yaron ya ce ka sake ta. Sai ya sake ta. Baban da ya ga an dage ana ƙoƙarin sai an dawo da ita, saboda haka sai ya yi wa yaron wasiya ya ce ko ya mutu ka a dawo da ita. Kun ga wannan tasirin zaman gidan gado ne. Galibi mata raini yana yawan shiga tsakaninsu. Za ka ga irin yadda mu maza in mutum ya girme maka akwai respecting da za ka yi masa, ba zai yiwu ka yi wasa da shi koyaushe ba. Amma mata za ka iya ganin uwa da ya da kaka an zauna ana shewa, ba wanda yake kwaɓar wani. To shi yasa raini baya wahalar shiga tsakani in ka haɗa iyalanka da iyayenka. Ina fatan mun gane. Yanzu akwai misalin da za ku gane wanda kowa zai fahimce shi. Yanzu mace idan ya zamanto cewa ta je gidansu za ta yi aiki, kayan wa za ta ɗauka ta sa? Na kayan mamanta. Amma ba yadda za a yi namiji ya ɗau wandon baban shi ya sa, ba zai yiwu ba ya ɗau wandon baban shi ya sa, ko hular baban shi ba zai iya ara ya fito da ita ba. To wannan in ka kalla shine zai bambanta ma hankalin maza da na mata, da kuma yadda raini baya wahalar shiga tsakanin mata. Ina fatan mun gane. To da haka shine in mutum ya aure, in zai yi tsakanin mahaifiyar shi da matar shi ya zama gaisuwa ce kawai. Amma yawan haɗuwan nan gaskiya yana haddasa raini da kuma mushkiloli. Ko jiya jiyan nan akwai wanda ya kira ni, wani abokinsa mahaifiyarsa ta ce ya saki matar shi. Zai yi wuya ka ga wannan idan gidansu ya bambanta. In dai kowa gidanta daban, sai dai a zo a gaisuwar mutunci, to da wuya ka ga irin wannan tasu. Akwai wanda na sani da suka zauna gida ɗaya da mahaifiyar shi, ya yi tafiya ya zo ya tarar mahaifiyar shi ta saki matar. Ta ce ta sake ta kawai ta tafi gida. To wannan kun ga duka yana daga cikin tasirin zaman haɗaka. Matsala ta uku shine rashin tsayawar miji da hidimomin gida. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Nisa, Allah ya nuna cewa babban dalilin da ya sa namiji yake saman matar shi abubuwa guda biyu ne. Abu na farko shine kasancewar jinsin maza ya fi jinsin mata. Abu na biyu shine kasancewar miji yana ciyarwa. To duk lokacin da ya zamanto matarka ba kai kake ɗaukan nauyinta ba, kai ma ba za ka ga cikakkiyar biyayya ba. Shi yasa irin waɗanda suke da mata masu aikin gwamnati, a ce a yi joint account, a dinga yin hidimar gida tare. Duk wannan yana daga cikin dalilan da suke sa ba za a yi zaman lafiya ba, kuma kai ma ba za ka zama kana da kalma ɗaya a gidanka ba. A cikin azumin nan akwai wata da ta kira ni, sai ta ce min ya halatta mata da miji su yarjejeniya cewa in Disamba ta yi auren su ya rabu.
A'a, ba mutu'a ba, suna tare ne yanzu. Sun yi sha'a, ba mutu'a ba ne. Shi mutu'a shine in za a yi aure a ce za a yi auren shekara ɗaya. Ita kuma suna tare sun yi shekaru. Amma dai tana so ne a rubuta takarda cewa a Disamba auren ya mutu. Ka gane na? Sai na ce to menene zai sa auren dole sai Disamba za a raba? Sai ta ce gaskiya joint account aka yi. Hidimar gida da aka yi account aka buɗe, saboda haka kowa yana sakawa. To a Disamban ne ake so a yi check and balance. To shi yasa tana ganin aka rabu yanzu za a iya cutar wani. To shi yasa ake so kawai a Disamba lokacin abin da aka tara an zo lokacin da za a dudduba bajet ɗin, to kawai sai ya rabu. Ina fatan kun gane. So in dai ya zamanto haka ana samun mushkila. Akwai wata matsalar aure da muka je rabawa. Sai na ji lokacin da ake tattaunawa sunan da uban yake kiran yaron da aka haifa daban, ita ma uwar sunan da take kiran shi daban. Sai na ce ya aka yi haka? Na ce a musulunci sa suna haƙƙin uba ne, saboda Allah ya ce wa alal mauludi lahu. Idan ka shawarci uwa sai dai ka shawarce ta kawai, amma ba dole ba ne. Sai na ce to ya aka yi kika sa mai suna daban? Sai ta ce min idan yana so a sa sunan da yake so ya kara ragon suna. Sai ya shiru. Kuma a ƙarshe sunan da uwar ta sa shi ya biya yaron. So duk mutumin da ya zamanto cewa baya ɗaukan nauyin iyalansa yadda ya kamata, to shi ma ba zai zama yana da fawa yadda ake so ba. Matsala ta huɗu shine rashin kau da kai daga kurakuran juna. Rashin kau da kai daga kurakuran juna. Ba wata mace da za ka aura wacce za ta zama kamila. Duk matar da za ka aura za ka same ta tana da naƙasu ta wasu guraren. Duk mijin da za ki aura za ki same shi da naƙasu ta wasu guraren. Amma ya ake yi? Abin da ake yi shine a kau da kai. In dai ka samu matarka ya sharrinta yawa, sai ka kau da kai daga ragowar. Wata rana wani mutum ya ƙwanƙwasa wa Sayyidina Umar ƙofa. Ko da Sayyidina Umar ya fito sai ya ga bai ga mutumin ba. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya sa aka nemo shi. Da aka nemo shi sai ya ce, ka ƙwanƙwasa ƙofa kuma na fito ban ganka ba. Sai ya ce, eh, dama na kawo ƙaran matata ne. To kuma da na zo sai na ji kai ma kuna rigima da matarka. Sai na ga to tunda abin da iri ɗaya ne gara na koma. Sai Sayyidina Umar ya ce, eh, abin da ya sa kaga ina haƙuri da matan nan tawa shine ita take min abinci. Ita ce take shayan min da yarona. Ita take wanke min kayana. Sannan zuciyata tana natsuwa da ita daga barin haram. Sai ce ni ma matata haka take. Sai ce to a je a ci gaba da haƙuri. So dole sai ka dinga kau da kai na? Ba ta maka wanki? Amma dai ai tana shayan maka da yaro, tana maka abinci, zuciyarka tana natsuwa da ita, ai tana ƙoƙari. Ina fatan mun gane. Matsala ta biyar shine shigar makusanta harkokin aure. Yana da kyau in mutum ya yi aure ya zama makusantansa suna da limitation na harkokin gidansa da za su shiga. Idan mutum ya bar abun open zai samu mushkila. Idan kika aurar ko ka aurar, kada ka dinga damuwa da ya yarinyar take ciki a gidanta, na abin da take ci, in dai ba wata matsala take ciki ba. Wannan yana daga cikin abin da yake raba aure. Ina fatan mun gane. Makusantanka kakka yadda duk abubuwan gidanka ya zama sun sani. Yana da kyau ya zamanto akwai limitation na yanayin abin da ake ciki. Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, Allah ya masa rahama, 1998 lokacin muna zuwa karatun Sahihul Bukhari yake ce mana kar ka yadda mahaifiyarka ta san abin da kake yi wa matarka, kar ka yadda matarka ta san abin da kake yi wa mahaifiyarka. Wannan yana daga cikin abin da zai sa ka zauna lafiya.
Ina fatan mun gane. Akwai matar da saboda yadda take yawan zuwa gidan 'yarta, ta haka auren 'yar ya mutu. Ina fatan mun gane. Abu na gaba shine rashin iya magana. Abu na shida, rashin iya magana. Rashin iya magana yana daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewar aure. Ina fatan mun gane, rashin iya magana. Yana da kyau da miji da mata kowa ya dinga daɗaɗa wa ɗan uwan shi magana. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa wa qulu nasi husna, kuma ku gaya wa mutane kyakkyawar magana. Wata mace ta zo wajen mijinta ta ce, ka bani kuɗin cefane. Sai ce ban da kuɗin cefane. Sai ta ce to yanzu ya za a yi? Ya ce ba ni da su. So kike yi na je ne sata? Sai ta ce ni kuma so kake na je ne zina? Wannan ya sa ya doke ta sosai, duk da tana da jikoki, har sai da ta ji a jikinta. Sannan kuma daga baya dole aka zo aka shirya aka ci gaba da zamantakewa. Kaga tasirin rashin iya magana. Don haka yana da kyau a koyi magana mai kyau lokacin da ake magana da aboki. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake mu'amala da matarsa Nana Aisha cikin magana mai kyau. Har rage harufa yake ce mata ya Aish. Ina fatan mun gane. Abu na bakwai daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewa aure shine rashin samun daidaito wajen saduwa. Wannan ilimin mutane da yawa suna ganin shi iskanci, amma da yawa yana raba aure. Akwai hikima mai girma da musulunci ya ce in za ka auri mace, ka kalli tafin hannunta kuma ka kalli fuskarta. Saboda idan ka kalli tafin hannu, ta hanyar haka za ka iya gane matar da take da ni'ima da wacce ba ta da ni'ima. Idan ka kalli fuskar mace, duk sirrukanta za ka iya gani. To da yawa mutum yanzu zai iya yin aure, ya auri matar da ta fi shi sha'awa, sai ya saka ta cikin zina. Ana iya samun akasi kuma ya auri matar da kwata-kwata ba ta da sha'awa, wanda duk akwai siffofi da idan ka kalla za ka iya ganewa. Akwai rubutun da na yi sunansa Ahammul Mashakil Zaujiya fi Shimal Najeriya, wanda an buga shi a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo a Center for Islamic Studies a shekara ta 2015. Kusan wannan topic ɗin ne muhimman matsaloli a arewacin Najeriya. Cikin abin da na samu, akwai matar da ta kai ƙaran mijinta kotu a Northwest, ta ce tana so su rabu da mijinta. Me yasa? Ta ce ita ba ta samun gamsuwa. Aka tambaye ta so nawa yake saduwa da ke kullum? Ta ce kullum yana saduwa da ita so 6. Aka ce ke kuma kullum so nawa kike buƙatar saduwa? Ta ce kullum aƙalla tana buƙatar saduwa so 12. Ba ta da aljanu, a ido ake gane su waɗannan. Halitta ce, haka take. Haka Allah ya halicce ta, kuma akwai su. Kuma tintintini Ibn al-Qayyim a cikin littafin Rawdatul Muhibbin, kaga Ibn al-Qayyim yanzu da rasuwarsa sama da shekara 600. Ya rasu a shekara ta 791. Yanzu da rasuwarsa wajen shekara 653 ma. Ya ce akwai wata mace in ta aure nan da nan sai ta fito. Akwai wani namiji shi ma aure saki, sai aka haɗa su aure. Tunda aka haɗa su aure shi kenan ba wanda ya ƙara fitowa, shi ma bai yi saki ba. Dukkansu ba su samu wanda ya daidai da su ba. Kaga yanzu irin waccan matar idan aka samu ma'aikacin gwamnati ya aure ta, ko irin waɗanda suke yawan yawon wa'azi, sai ta shiga zina. Ina fatan mun gane. So akwai waɗanda su kuma kwata-kwata Allah ya halicce su ba su da sha'awa. Dukkansu kuma a fuska da wasu gaɓoɓi, hannu da ƙafa ana iya gane su. Saboda haka wannan ilimi ne mai mahimmanci da yawa, kuma wasu auratayya shi yake raba su, wasu kuma da suke faɗawa zina Akan haka suke faɗawa. Ko last year akwai lecture da muka yi, akwai wani da ya zo ya ce min matarsa kwata-kwata ba ta da sha'awa. Wani abu kawai na tambaye shi a ƙafarta, ya ce min haka yake. Na ce to wannan har abada ba ta da sha'awa, kuma ba za ta yi sha'awa ba, kuma har yanzu ba ta da ita. So halitta ce. So wannan yana daga cikin abubuwa da yawa da suke raba aure. Shi yasa akwai auratayyar da ake raba a kotu, shi kanshi alƙalin bai san dalilin da yasa aka kashe auren ba, saboda abin da za a faɗa daban, kuma haƙiƙanin abin da ya raba auren daban. Abu na takwas shine rashin gode wa juna da rashin girmama juna. Akwai buƙatar ma'aurata su dinga gode wa juna, wanda wannan rashin godiyar yana sawa ya zamanto cewa ba a iya jin daɗin zamantakewar auren ba. Ina fatan mun gane. Saboda haka yana da tsananin amfani a dinga gode wa juna. Lokacin da ta kawo maka abinci cikin lokaci, ka gode mata. Lokacin da ka kawo cefane ko kayan sallah, ta gode maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana gode wa Khadija har bayan ta bar duniya. Yakan yanka akuya sai ya sa a rarrabawa ƙawayen Khadija. Wata mace ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana zumuɗi saboda ya ganta. Saboda haka sai aka yi ta mamaki, sai ya ce inna hakanat ta'atina ayyama Khadija. Ya ce abin da ya sa ku ga ina ta murna da wannan zuwan matar, saboda zamanin Khadija tana zuwa mana. So yana da kyau a dinga girmama juna, a dinga gode wa juna, wanda rashin wannan yana haddasa mushkiloli. Matsala ta tara shine rashin adalci daga mazaje. Adalci iri biyu ne. Akwai adalcin da yake dole ne mutum ya yi, shine adalci al'amura na zahiri, wanda in ya zamanto cewa mutum bai yi wannan adalcin ba, to ranar alƙiyama zai zo wani ɓangare nasa ya zama a shagiɗe. Ina fatan mun gane. Ɓangarensa ɗaya zai zo a shagiɗe. Amma akwai adalcin da bai wajaba ba sai kai, shine adalci a soyayya. In mutum yana da mata biyu, dole zai zamanto ya fi son guda ɗaya daga ciki. Ba wani mutum wanda yake da mata biyu ya ce wai duk ɗaya suke a wajen shi, ba zai yiwu ya zama haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu tsoron Allah. Mata nawa ya mutu ya bari? Na? Mata nawa? Tara. A cikin mata tara nan wa ya fi so? Nana Aisha. Kuma kowa ya sani, ba wai a ɓoye ake yi ba. Kamar yadda ya zo a hadisi, kanan nasu ya taharrauna bi hadayahum yawma Aisha. Mutane in za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta, sukan daidaici ranar da yake ɗakin Nana Aisha. Saboda haka suka aika Fatima, suka ce me yasa ba za a mai kyauta kullum ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kansa sama, ya kalli Nana, suka aika Nana Fatima, ya kalli Nana Fatima, ya ce mata ba za ki so abin da nake so ba? Allah bai taɓa mun wahayi ina bargon wata ba sai bargon Aisha. Bata ƙara zuwa ba. An ce har daga cikin dalilan da suka sa ya mutu a ɗakin Nana Aisha aka binne shi, shine lokacin da ya fara rashin lafiya, yana yawan tambayan matansa aina anal yau, yau a wanne ɗaki nake? Sai suka gane yana so ya koma da jinyarsa ɗakin Nana Aisha, ya suka mai uzuri. Sai ya koma can ya mutu a tsakanin cinyarta da ƙirjinta. Ina fatan mun gane. So bai zama dole dan kana da mata biyu sai ka yi adalci a tsakaninsu a soyayya, ko a ce yadda kake daɗewa a ɗakin waccan, waccan ma an ka shiga dole ka daɗe, ko yadda waccan duk ranar girkinta sai kun yi saduwa aure, ita ma wannan a ce dole sai kun yi wannan, ba wanda ya wajabta ma wannan. Shine ma'anar walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku taɓa iya yin adalci a tsakanin mata ba ko da kun yi nufin haka. Ina fatan mun gane. Abu na gaba na 10 shine cin amanar juna. Cin amanar juna wannan ya yawaita gaskiya.
Yana daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewa aure. Wallahi ni abin har tsoro yake bani. Mu kamar mu da Allah ya jarrabe mu da amsa fatawa, wala mata aure za ta maka waya ta ce ta yi zina. Wallahi ni ban san mutum nawa na amsa ba. Mata aure. Akwai wani matarsa ta ce mai za ta tafi Saudiya. Ya ce shi kenan. Ta tafi kuma ta dawo ga fasfot ɗinta na shiga da fita. Amma da aka bincika tana Abuja wajen wani. Bata je ko Jidda ba ma. Balle ta shiga Madina ko Makka ta umara. Ina fatan mun gane. So kaga wannan cin amana kenan. Saboda haka za ka ga irin waɗannan abubuwan sun yawaita, wanda da yawa irin waɗannan yana daga cikin abubuwan da suke rusa aure. Akwai mutumin da in ban da Allah ya sa ya same ni a waya, ya yi niyyar zai harba matar shi, saboda ya zo ya same ta da PA ɗinsa suna zina. Ina fatan mun gane. So wannan yana daga cikin abubuwan da yake haddasa matsaloli a zamantakewa aure. Abu na 11, saboda yanayin lokaci, shine rashin tambayar abin da kowa yake so. Wannan yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske wanda suke rusa aure. Idan ya zamanto kowa daga cikin ma'aurata bai tambayi ɗan uwansa abin da yake so ba. Idan kai aure a daren farko, yana da kyau ka tambaye ta me take so, me ba ta so. Ita ma ta tambaye ka. Saboda me? Saboda wasu lokutan bambancin al'adu yana iya sa wani abun mai kyau ne a can amma a nan ba mai kyau ba ne. Musamman in kai aure a gurin da ba garinka ba ne. Cikin ni abubuwan da ba na manta shi ne a shekara ta 2002 da muka je Madina. Akwai wani malami da ya zo zai mana daurar usulul fiqh. Sai muka ce ba mu shirya ba. Zai mana test ɗin usulul fiqh, afwan. Sai muka ce ba mu shirya ba. Sai muka yi muka yi da shi, ya ce sai ya yi. Kawai wani ɗalibi daga cikin mu ɗan Saudiya sai ya hau dandamalin da yake, kawai sai ya ja gemun malamin. Sai malamin ya mana haka, an fasa. Saboda haka mu sai muka yi ta mamaki. Da na fito sai na samu wani abokin karatunmu, sai nake masa magana. Sai na ce mai, kai, nan ba sa daraja malamansu. Ya za a yi ɗalibi ya je ya ja gemun malami? Sai ya ce min, ai a nan Saudiya idan mutum ya wa ɗalibi ya wa malamin shi laifi, ko uba ya wa ko ɗaya ya wa ubansa laifi, ko mata ta yi wa mijinta laifi, to mafi ƙololuwa na ba da haƙuri, in dai ta ja gemun shi ta tsotso abin nan goshin shi, ya haƙura. Ina fatan kun gane. To kaga yanzu idan ka je ka auro wanda suke da wannan al'adun, ranka ya ɓaci, zuciyarka ta yi sama, ta ja gemun ka, sai ka kwaɗa mata mari. To shi yasa yana da kyau gaskiya a dinga tambayar juna. Wani lokacin bambancin al'adu, wasu abubuwan da za ka ga suna rusa aure ƙullatar juna ne. Ta maka abu, kai baka gaya mata baka so ba, ita ma bata san baka so ba, sai ka ƙullace ta, ƙarshe ma sai auren ya rabu. Duka biyun yana faruwa. Shi yasa Shuraihul Qadi ya ce lokacin da ya aure, yana daga shi Shuraihul Qadi yana daga cikin alƙalai a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, zamanin Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu da wasu daga cikin sahabbai, yana daga cikin alƙalai. Ya ce ya haka zai taɓa matar, sai ta ce mai, kakka taɓa ni, baka san ni ba, ban san ka ba, gaya min me kake so, me baka so. Ya ce da suka yi wannan taraliyar, kowa ya faɗa, ya ce sun yi shekara sama da 20 ba su samu saɓani ba. Ina fatan mun gane. Abu na 12 shine canjin yanayi. Canjin yanayi yana daga cikin dalilan da suke jawo a samu matsalar aure. Suna cewa idan mutum talaka ne sai ya zama mai kuɗi, to an jarrabi matar. Idan kuma mutum yana da kuɗi sai ya talauce, to shi kuma shi aka jarraba. Saboda galibin auren da muke yi yanzu, idan ka talauce Matar ba za ta iya zama da kai ba. Za ta ce ba za ta iya jure talauci ba. Mutane nawa ne da suka yi ritaya suka rabu da matansu? Mu da muke malaman jami'a, akwai yajin aikin da muka yi na kusa da shekara ɗaya, wasu mata ne da suka fita tunda ba albashi. Ina fatan kun gane. So akwai wani mutum da ya na tare da matar shi da kuɗi da komai, kawai sai kuɗin suka ƙare. Ya siyar da motar shi. Ya zo ya siyar da gidan da yake ciki. Ya zo ta same shi ta ce, "Malam, wannan talaucin ni gaskiya ba zan iya jure mai ba. Kawai ka sawwaƙe mun, kowa ya san inda zai je." Kenan kawai ya sawwaƙe mata. Rana Allah ya taimake shi yana tafiya a ƙasa, kawai sai ya ga wata jif ta tsaya. Da jif ta tsaya sai ya ga wani mutum ya ce mai, "Shigo mana." Sai ya shiga. Sai ya ce, "Ka gane ni?" Ya ce, "A ban gane ka ba." Ya ce, "Ai ka taɓa taimaka min a Legas." Ya ce, "Wannan motar ma ta sababin taimakon da ka min na samu wannan kuɗin." Ya ce, "Me ya same ka?" Ya ce, "Wallahi kaji, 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 kaji." Ya ce, "Kakka damu, za a dawo harka." Ya yayyafa mai kuɗi, ya jijjiƙa shi har mutumin nan ya farfaɗo. Ita ma matan nan sai ta rubuto doguwar wasiƙa, ta ce ya haƙuri, dama sharrin shaiɗan ne. To su ma maza idan ka dawo ɓangarensu za ka ga in mutum ya zo yin aure, iya kuɗinka, iya kuɗinka, iya shagalinka. So matar da za ka aura kana talaka, so da yawa za ta bambanta da matar da za ka aura bayan ka samu 'yan ƙwandalolinka. To wani lokacin in mutum ya auri ladan noma, ta yiwu fasalinta bai kai irin matar da yake so bayan ya samu jib ba. Sai ya ga ba za a iya zama da ita a tafi fati da ita ba. To wannan sai ya sa sai ya fito da wasu tsiyatakun waɗanda za su sa su rabu da matar. Ina fatan mun gane. So don haka canjin yanayi yana da matsaloli, shi yasa yin aure saboda Allah yake da matuƙar muhimmanci. Akwai matar da na sani, kun san Julius Berger ko Julius Berger, idan za su yi aiki irin wannan sai su shekara 10. To suna ɗaukar casual workers. Suka ɗau casual workers, akwai wani ana yi da shi yana samun kuɗi ya auri wata mace. Suna kammala wannan ƙaton aikin da suka yi, matar ta ga ba za ta iya ci gaba da zama da shi ba. Saboda a ƙarshe rabuwa aka yi. Abu na 13, na 13 ko, shine jahiltar manufofin aure. Mata da yawa suna rasa aurensu idan za a ƙara musu kishiya. Me dalili? Saboda sun jahilci hikimar da ta sa aka ce a yi aure. Inda a ce mata sun san hikimar da ta sa aka ce a yi aure, to da da yawa ba za su tada hankalinsu ba idan za a yi musu kishiya. Kaga daga cikin manyan hikimomin da suka sa aka ce a ƙara aure shine saboda tintintini yawan matan da Allah ya halitta sun fi yawan mazan da Allah ya halitta yawa. So in kowa zai auri ɗaiɗai, mata da yawa ba su samu miji ba. Shi yasa kuka ga yanzu da boko yayi yawa, shi yasa zawarawa suka yi yawa a cikin mutane. Da can zamanin iyayenmu uku suke aura, huɗu, biyu, yanzu kuma masu mata ɗaiɗai sun yi yawa. To shi yasa za ka ga cewa za a ga zawarawa da 'yan mata ga su nan. Akwai wanda ya ce min yaransa 10, mata tara, duk kuma suna nan ba su yi aure ba. To in mace ta gane cewa Allah ya yi kallo ne na maslaha ga mata duka, shi yasa ya ce a ƙara aure, to wannan zai taimaka mata wajen ta jure matsalolin auratayya. Ina fatan mun gane. Da kuma matsalolin ƙara kishiya. Daga ciki shine mace za ta iya rashin lafiya, za ta iya zama bakarara. To kaga in ta rashin lafiya, in mace ɗaya ce da kai, za ka iya haƙura da ita ka auri wata. In ta zama bakarara, shi kuma kai ma sai ka zama bakarara kenan. Mutane nawa ne suka zauna da matar tsawon shekara 20, daga baya da suka ƙaro wata suka haihu? Suna da yawa. To wannan duk yana daga cikin hikimomin da suka sa aka ce a ƙara aure. So in mace ta fahimci wannan, Wannan yana daga cikin abin da zai sa ya zamanto cewa ta samu jin daɗi da kuma dauriya idan za a ƙara mata kishiya. Abu na gaba shine aikin gwamnati. Aikin gwamnati da mata suke shi ma yana daga cikin abubuwan da suke haddasa mushkiloli a zamantakewa aure. Saboda na farko, daga cikin dalilan da zai sa mutum matar shi ta girmama shi shine in ya zama duk hidimominta suna ƙarƙashin shi. Amma idan ya zamanto wasu hidimomin nata za ta iya biyan su cikin sauƙi, to ba dole ba ne kai ma ka ga komai da komai. Aikin gwamnatin mata yana da mushkiloli da yawa. Daga cikin manyan mushkilolinsa shine tarbiyya. Yanzu za ka ga yawancinmu, duk wanda ya haura shekara 40, in dai ɗan arewacin Najeriya ne, yawancinmu za a ga iyayenmu ko firamare ma ba su ba. Wasu daga cikin iyayenmu ma ba arabu ba boko, sun dai ɗan san na sallah. Amma fa waɗannan iyayen su ne suka tarbiyyantar da wasu suka zama profesoshi, wasu suka zama daktoci, wasu suka zama gwamnoni, wasu suka zama shugaban ƙasa. Amma yanzu ka duba ka gani, za ka ga profesa sai ka ga a 'ya'yan shi akwai kangararru. Dakta sai ka ga 'ya'yansa wasu bai san me suke ba. Me dalili? Shine shi ya tafi aiki, matar shi ma ta tafi aiki. Kuma nannies ɗin nan fa da muke ɗaukowa su yi mana tarbiyyar yara, wallahi wasu ba mu san asalinsu ba. Wasu ma an sake su sau biyar, zaman aure ya gagare su, sai a ɗauko su a zo a ce su ne za su yi tarbiyyar yara. Kaga da ufa ɗalib wal matlub. Wallahi a August ɗin da ya wuce akwai matar da ta kira ni daga Abuja tana kuka. Na ce, me ya faru? Ta ce min ta fita, da ta dawo yaron ta ɗan shekara 3. Sai Nuwamban nan ta zo yaron zai cika shekara 4. So a lokacin da ta mun fatawa yaron bai cika shekara 3 ba. Ya zo ya ce mata ya aikin su wacce take kula da su ta cire mai wando, ita ma ta cire nata ta ɗora shi akan cinyarta. Yaro ɗan shekara 3 ba wata 3. Me ya jawo wannan? Shine saboda yawan fita da kuma barin yara a haka. Shi yasa in ka kalla za ka iya cewa aikin gwamnatin da mata suke yanzu da yawa, a kyautata mana zato, za ka ga ci gaban mai haƙar rijiya ne. Saboda koma bayan da aka samu a tarbiyya, iyayenmu na baya da basi ba, wannan shi ya fi alkhairi. Shi yasa kuma generation ɗin da suka fitar ya fi na yanzu, duk da cewa ba su kai ilimin na yanzu ɗin ba. Amma su saboda sun yi tsayin daka, sun yi abin da ya kamata. Ba za a ce aikin gwamnatin mata haram ba ne, amma dai gaskiya sharrin da yake ciki yana da yawa. Saboda daga cikin sharrinsa shine matakka za ta iya ganin wanda ya fi ka kyau ko kuma wanda ya fi ka kwalliya, sai ya zama raini ya shiga tsakaninku, zamantakewa aurenku kuma sai ta gurgunta. Ina fatan mun gane. Abu na 15 shine yawan zargi. Za mu zaɓi wasu daga ciki ko 20, in mun kai sai mu tsaya. Yawan zargi. Zargi yana daga cikin abubuwan da suke lalata zamantakewar aure. Allah yana cewa ishtanibu kathiran min zan. Idan aure yana tafiya da zargi za a samu mushkila. Akwai wani mutum wanda aka ce duk sati sai ya ba matar shi ƙur'ani ta rantse cewa bata ci amanar shi ba a wannan satin. In wani satin ma ya zo sai ya sake ba ta ƙur'ani. Ita kuma akwai matar da aka ce idan mijinta ya ɗan fita majalisa da yamma, in ya dawo, in ya ce ta kai mai ruwa ya wanka, sai ta samu sabulu sai ta sa a cikin ruwan. Me yasa? Shine in ma wankan janaba zai yi dai ta ɓata ruwan, saboda tana zargin shi. Na? Ba zai yi tsarki ba, ba zai tsarkaka ba. Ina fatan mun gane. Akwai mutumin da ya ga ana taɓa mai kuɗi baya gani. Ya zargi matar shi. Sai ta ce ita gaskiya ba ita take taɓa mai kuɗin nan ba. Akai akai ya ce shi bai yadda ba, ita ce. Shi kenan ya sake ta. Bayan ta kwashe kayanta, a ƙasan kabet ɗinta akwai wani ramin ɓera da aka gani.
Duk da aka duba ramin ɓeran nan, sai ga kuɗin shi duka a ciki. Aka zaro, ya je ya ba da haƙuri, ya ce ta dawo ta ci gaba da zama. Ta ce a'a, ba za ta dawo ba, Allah ya haɗa kowa da rabon shi na alheri. Ina fatan mun gane. Abu na 16 shine rashin samun iyaye na gari. In mutum zai yi aure, kai ya duba iya matar da zai aura, ya duba yaya yanayin iyayenta yake. Saboda wani lokacin ko da mutum ya kirki ce, to iyayen in ba mutanen kirki ba ne, za ta iya ɗosanar wani abu daga ciki. Shi yasa kun gana na Maryam da ta ɗan fita shawagi, sai ta zo da ɗa, sai aka tuno mata da asalin iyayenta. Suka ce, ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ya ke uwa Harun, babanki ba mutumin banza ba, mahaifiyarki ba karuwa ba, ta ina ne ya zamanto cewa kika iya samun ɗa? Kuma ƙarshe da aka bincika, sai aka ga tana nan akan turbar iyayen, bata fita daga turbarsu ba. Abu na 17 shine rashin ɗaukar aure a matsayin ibada. Akwai mutane da yawa ba su ɗau aure a matsayin ibada ba, kawai an ɗau aure ne a matsayin hanyar da za a hole, hanyar da za a huta. Daga cikin misalan da bana tunawa, nake tunawa wanda ya suke ban tsoro, akwai matar da suna tare da mijinta, kawai ya taho Abuja sai accident. Duka rabuwarsu ba za a yi awa 3 ba. Sai aka dawo da shi gida, kawai sai ta fito ƙofar gida ta ce ba za a shiga da shi gidan ba, kai ya ɓata musu gida da jini, sai dai a mai wanka ko a toilet ko kuma a garejin mota. Wala akwai ɗalibina da aka yi abin a gaban shi, ya ce a ƙarshe a garejin mota aka mai wanka, kuma gidan shi ne, ba gidan haya ba ne, ba kuma auren ɗauki sandarka ba ne. So kaga wannan, ko ba a gaya maka ba, ka san ba don Allah take zaune da shi ba. Sai in ga tasirin saɓon a ɗabi'un matata da ɗabi'un abin hawana. Saboda haka in kaga kai da matarka kuna yawan samun matsala, kai baka san dalili ba, ita ma bata san dalili ba, yana da kyau ka samu kai istighfari da yawa, saboda ƙila wani abu ne ya haɗa ku da Allah, Allah ya fito maka ta wannan ɓangaren. Akwai wani mutum da na sani, akwai afwan, akwai a cikin littafin Ibn al-Qayyim da na karanta, yake ba da labari cewa wani mutum ne wani yake zage, sai ce mai ɗan tsaya. Sai ya shiga ya istighfari ya koma ga Allah, yana fitowa sai mutumin ya kasa zage shi. Sai ƙarfin hali ya tambaye shi, ya ce ya aka yi na kasa zagin ka? Sai ce tubtu ila Allah allazi sallataka alayya, na tuba ga Allahn da ya ɗora ka a kaina. Dama wani abu ne ya haɗa mu da Allah, kuma yanzu na je mun daidaita da shi. Ina fatan mun gane. A ƙarshe, masu ilimin zamantakewa aure suna cewa in zai yiwu, in mutum zai yi aure, to ana so matar da zai aura ya fita da abu uku, ta fi shi da abu uku, kuma su haɗa abubuwa guda uku. Ana so matar da za ka aura in zai yiwu ka fita ilimi, saboda galibi mata suna da raini in aka fara kwanciya aure da su. Wani ya auri mace, bayan ya aure ta ranar daren farko sai ta yi atishawa. Tana yin atishawa sai ya ce mata akara makalla, maimakon yarhamukillah, sai ta ce ta fasa auren. Na biyu, ana so matar da za ka aura ka fita kuɗi, saboda in ta fika kuɗi juya gidan ba zai yi a hannunka ba, za ka zama mijin hajiya. Ana so kuma matar da za ka aura ka fita jarunta. Sannan in zai yiwu ana so matar da ka aura ta fi ka abu uku, ya zama ta fi ka kyau. Dama su maza su suka fi damuwa da kyau. Akwai wani ɗalibi na da na tura shi neman aure, ya je, sai nake cewa da uwar yarinya, amma dai kin ga dai siffar shi ga yadda yake. Ta ce mu ba ruwanmu da wannan, in dai zai saki hannu ba matsala. Ina fatan mun gane. To na biyu shine ana so tafi ka ƙananan shekaru, saboda galibi mata sun fi maza saurin tsufa. Na uku shine ana so tafi son ka.
Saboda ita ake so tafi tsananta maka biyayya. Ana so ku haɗa abu uku, ya zama addinin ku ɗaya ne. Kuskure ne mai girma ka je ka auri matar da ba addinin ku ɗaya ba. Ya halatta ka auri Kirista idan kamammiya ce, sai dai a irin yanzu wasu suna ganin ba ma kamammun, ko kuma samun kamammun yana da wahala. Wasu suna ganin kawai ya halatta ka auri ahlul kitab, ba haka Allah ya faɗa ba. A aya ta 5 a cikin Suratul Ma'ida Allah cewa muhsanatin ghaira musafihatin, mana waɗanda za a aura ahlul kitab su zama kamammu, ba wai kowace Kirista ya halatta ka aure ta ba. So in ka ko da kuwa ma kamammiya ce, to auren musulma shine gaba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu a zamaninsa su Talhatu bin Ubaidillah da wasu suka auri Kirista, sai musu wasiƙa ya ce su sake su. Saboda haka sai Huzaifa ya rubuta wa Umar bin Al-Khattab ya ce halal ne ko haram? Sai Umar ya ce halal ne amma akwai matsala. Sai suka sake su. Ina fatan mun gane. Sannan ya akwai yare ɗaya da yake haɗa ku. Kaka auri matar da ya zamanto cewa ba yaren da yake haɗa ku. Sannan ya zamanto dukkan ku kuna son tarbiyya. Wannan su ne wasu daga cikin abubuwan da suka sawwaƙa daga cikin wannan littafin na manyan matsalolin aure. Saboda yanayin lokaci ba za mu iya karanta su duka ba, amma dai kamar yadda Malam ya faɗa akwai littafin a waje ga wanda yake so ya ƙarasa karanta ragowar. Sannan kuma akwai dama in Allah ya sa akwai wanda zai iya siya ya raba wa mutane saboda ƙarin amfani. Ita ma wannan wata dama ce ta daban. Zan taƙaita a nan insha Allah. Na san ƙila akwai taliki, sai kuma a ba da dama a ɗan amsa tambayoyi gwargwadon yadda jagororin masallacin suka amsa suka tsara. Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, qad ajada ash-shaykh wa afada, fa nas'alu Allah ta'ala an yujziyahu khairal jaza. Allah ya saka malam da alkhairi da wannan fa'idoji masu yawa masu albarka da ya amfanar da mu. Hakika dakta ya taɓa inda yake wa kowa ƙaiƙayi. Kamar yadda dakta ya shimfiɗa a farkon lakcan da ya fara, mafi girman matsalolin da suke damu mu a arewacin Najeriya sun taƙaita ne mafi yawa akan abin da shafi zamantakewan aure. Kuma daga jawaban da dakta ya za mu gane haka. Muna fatan waɗannan jawo hankali da faɗakarwa da dakta ya mana mai amfani da su domin gyara alaƙa ta zamantakewa, domin a koma ko da ba a koma irin da ba yanda ake samun zamantakewa mai daɗi a samu gyara. Yanda abubuwa suke lalacewa, in dai aka yi riƙo da hanyar gyara, insha Allahu ta'ala za a samu gyara. Lalle lakcan dakta ba ta buƙatar ta'aliki domin bayanan sun fito fili. Abin da kawai take buƙata shine a yi aiki. Yanda muka ji, mu ƙoƙarin mu ga cewa karatun bai tsaya a nan kawai ba. Mu ƙoƙarin mu ga mun kai shi zuwa duniyan aiki daga duniyan karatu, domin shi ilimi baya zama ilimi sai an yi aiki da shi. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan fa mu'azzabun min qabli ubadil wathan. Allah ya tsare mu. Zan yi amfani da wannan dama in roƙi executive secretary na wannan masallaci, na BOT na wannan masallaci, Malam Kabir Jibril Wudil, domin ya yi godiya ga malam a madadin masallaci da al'umma masallaci baki ɗaya.
Assalamu alaikum uwa. Abin da ya rage yanzu sai mu gode wa dokta. Sai mu wa dokta godiya saboda wannan ziyara da ya kawo mana da wannan lecture da ya mana mai amfani. Muna fata nan gaba in ya sake samun wani lokaci zai sake zuwa ya mana irin wannan lecture. Kuma jama'a da suka zo, muna muku addu'a Allah ya mai da kowa gida lafiya. Nan gaba kuma in an sake samun irin wannan dama, muna fata ku halara a nan kamar yadda muka halara yanzu. Mun gode ƙwarai da aniya. Madalla.